Shehu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum yan uwa.
Wa alaikum
Muna juna murnan sabon wata na Rabiul Awwal na wannan shekara.
Alhamdulillah.
Allah ya kawo muna wa juna murna duk duniya gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Muna wa musulmi yan uwan murnan zagayowar wannan dare ko wannan wata. Alhamdulillah, duk mu ce alhamdulillah.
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 Gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Ya yi mu ‘yan adam masu kama da jikin da manzon Allah ya zo da shi a duniya. Ya shekara 63 da wannan jiki. Allah ya wawure wannan jiki ya kawo duniya, ya mai da mu mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda mabiyan sun fi mabiyan kowane annabi. Mabiyansa sun fi kowane mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu daga ciki, mu ba komai ba, mu ba kowa ba. Allah ya ɗauka mu, ya ba mu wannan daraja, muka zama al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Allah ya ba mu abin da ya fi kowane wuya, shine shiriya da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shiriya da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana ba makiyinsa dukiya, yana ba makiyinsa Domin Allah ya ce abubuwan da fifita annabawa da su gaba ɗaya suna shiryar da su zuwa hanya madaidaiciya. Wa hadainahum ila siratin mustaqim. Dole Allah da yawan wannan babban alheri. Zama mu yan adam, zama mu musulmi, zama mu mabiya Annabi Muhammad. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara mana babban alheri da ya ba mu. Alheri wani Allah baya ƙarewa. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wannan watan ba a samu waɗanda suka ce sun gan shi ba ko? Sai dai ko da yau 30 ga wata ne, dole ne ya kama kenan.
Na'am. Alhamdulillah. Haka ne. Ƙara lafiya.
Tunda dole ne 30 ga watan.
Na'am. Na Safar. Na Safar.
Haka ne ko?
Haka ne.
Ko da ba a gan shi ba, dole ya kama kenan.
Na'am.
Da watan Arabi ba ya yin 31. Gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammad. Gode wa Allah da ya ba mu wannan babban alheri Annabi Muhammad. Gode wa Allah da ya ba mu imani da shi. Gode wa Allah da ya ba mu soyayyarsa. Gode wa Allah da ya ba mu cikin al'ummarsa. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ba shi da dangi. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ba shi da dangi. Wanda ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da kakannu wajen uwa, ba shi da kakannu wajen uba, ba shi da kowane irin dangi. Duk abin da ka gani a cikin halitta gaba ɗaya, wato bayin Allah ne, ba abin da ya haɗa su da Allah sai zama wasu bayin Allah.
Na'am.
Gode wa Allah da Allah ya keɓance mu, Da wannan babban alheri. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. Mun gode.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Amin.
An yi jayayya na wata rana aka haifi annabi ɗin.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. An yi kusan tabbatar da cewa dai 11 ga watan Rabiul Awwal, washe gari 12 da asuba.
Na'am. Na'am.
Abin da aka fi kusan tabbatarwa kenan. Kuma cewa 8 ga wata, 12 ga wata, 11 ga wata, a'a, abin da aka fi yawan tabbatarwa 11 ga watan Rabiul Awwal, washe gari 12 da asuba aka haife shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Gode wa Allah da ya samu cikin al'ummarsa.
Amin.
Gode wa Allah da ya samu cikin al'ummarsa. Gode wa Allah da ya ba mu soyayyarsa. Gode wa Allah da ya ba mu binsa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Amin. Amin.
Duk abin da ya shafi Shehu Ibrahim.
Radiyallahu ta'ala.
Shi ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, sallallahu alaihi
Wani abu ya zama fiyayyen abu a ko'ina wajen Allah. Fiyayyen abu a cikin. Saboda mu ɗin ba kowa ba ne. Ba mu da komai, mu ba kowa ba, sai Allah ya fifita mu, ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu soyayyarsa, ya ba mu Shehu Tijjani, ya ba mu soyayyarsa, ya ba mu Shehu Ibrahim, ya ba mu soyayyarsa.
Na'am.
Ku duba ku gani, dukkan dangin Larabawa ba wanda suka rena a cikinsu kamar mutanen Shingila, Ingila, da Mauritania na Larabawa. A suna cewa ad-dawlatu allati yakadu tarihu an yatanasaha. Wai daular da tarihi kaɗan ma da ya mance da ita, wai ya mance da daular. Ita ta shi Allah ya ta ta, ya bayyana asirin faida a cikin wannan daular. Suka wasu ne suka rungumi Shehu Ibrahim, suka rungumi sha'aninsa, suka zama wurin takunin bayyana da sha'aninsa duka.
Na'am.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu. Na'am.
1970, 1971 yake cewa, alhamdulillah, alhamdulillah bi amika. Ya hayyi muradi kana أي بني أي بني الزهراء، أخي أي شيء من الوراء، أي به يفخر كل حي، فحيه وحي من يحيي. Ibn Mauritania kenan da wannan baitoci, radiyallahu anhu. Wato sun samu asali ne a lokacin da kakanninsu suke zuwa wajen Annabi Abdullahi, har suna ganin wani abu zai bayyana a jikinsa, wato Alhaji Abdullahi ma'aikin Shehu. Har wata rana wani babba daga cikin su ya samu Shehu, yana cikin yara suna irin wasa irin na yara. Sai ya ce masa, wannan yaro a cikin waɗannan yara ɗanka ne wannan yaro? Ya ce, iya, ɗana. Wato suna nufin shi Ibrahim. Ya ce, ka kira shi, ya ce masa ya yi mini addu'a. Aka kira Shehu, ya wa wannan shehi addu'a, ce, kai min addu'a mutu ina ɗan Tijjaniya. In na mutu ina ɗariƙar Tijjaniya, in ya so Allah in ya ga dama ya ɗora mini zunubin dukkan al'umma zan iya ɗauka. Ka ji ƙarfin Tijjaniya wurin Allah. Kuma gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Ya ce ka dai Tarjamar da Ali Harazim ya yi wa Salatul Fatihi, law qaddarta 100,000 ummati bi alfi ummatin 100,000 qabilatin bi kulli qabilatin 100,000 rajulin wa asha kullu wahidin minhum kaza wa kaza sanatan يقرأ في كل يوم كذا وكذا من صلاة النبي وليس من الفاتح لما أغلق. وجمعت هذه الكبائر كلها والأمم كلها والرجال كلهم والأنصار كلها ما بلغت مرة من صلاة الفاتح لما أغلق.
الله
ولا تلتفت لتكذيب من كذب، ولا تلتفت لتكذيب من كذب. عبد الله واسع أوفر. Yake da za ka samu mutane al'umma mai yawa wanda ta kai jama'a 100,000 ita al'umma. Kuma a cikin 100,000 jama'an nan, kowace jama'a da cikin 100,000 nan tana da ƙabilu daban-daban, ƙabilu daban-daban, ƙabila 100,000. Sannan su mutum 100,000 nan, ƙabilu 100,000 nan, mutum 100,000 ɗin nan, ya zama su sun rayu shekara kaza da yawan ƙarfin yanzu sun da zo ba. Kuma kullum kowanne su yana karantawa annabi salati dubu kaza, amma ba Salatul Fati ba. A tattara waɗannan al'ummatai 100,000 da ƙabilu 100,000 da mazajen nan 100,000 da azkaru da suke karantawa kullum ɗin nawa annabi na salatin da ba Salatul Fati ba, duk gaba ɗaya da aka tattara su da aka kawo su ba su kai marra ɗaya na Salatul Fati. Marra ɗaya ba na Salatul Fati.
Na'am.
Duba ga mu ko almajirai Shehu Tijjani, kullum muna yin Salatul Fatihin nan 250 ko?
Radiyallahu. Allah.
250. To, alhamdulillah, farlan Allah yadda ya ga dama yake farlarsa, baya tsoron wani mai jayayya ko wani mai bincike ko wani mai tambaya.
Na'am.
Farlarsa kawai.
Shehu. Alhamdulillah. Na'am. Alhamdulillah.
Kuma Allah ganin damansa, ga shi a wurin shafawa hannaye zamanin sahabbai, idan annabi ya aiki wani su ko kuma daga cikin sahabbai babba khalifa ya aiki wani gari wanda ya kai Misra a nisa daga Madina, to sai ya yi tafiya kamar ta kwana 20 da wani abu kamun ya kai. A garin dawowa kuma sai ya yi tafiya ta kwana 20 da wani abu kamun ya dawo. Sannan a ba shi amsar takardar da ya kai, ya kwanaki a hanya ya dawo da ita. Yanzu a wurinmu mai zuwa Misira kwana nawa yake yi?
Awowi ne. Awowi kawai.
Awowi ne. Kuma zai dawo kwana nawa zai yi?
Awowi kawai zai.
To, kuma wani irin doki yake hawa? Jirgin sama zai hau. To, ka gani a kowace daraja, kashin dokin Abubakar ya fi mu daraja.
Allah akbar. Na'am.
Bari mu da kashin dokin Abubakar.
Ƙara lafiya. Eh. Na'am.
Amma ga abin da Allah ya yi mana, su zaɓai su samu ba.
Allah.
In mun tashi lokaci dai za mu je wani gari mu dawo.
Allah.
Su ba samu haka ba.
Allah.
Su sai su ɗauki kayan su a ka, su ɗauki wani a kafaɗa, su nufi garin da za su tafi, takalmi suna tsinkewa suna kullawa har su je garin. A lokacin mulkin Allah yana nan bai rabu ba, ikonsa yana nan bai rabu ba, Darajar annabi tana nan ba ta ragu ba. Darajar da Allah ya ba sahabban annabi saboda ganin annabi tana nan ba ta ragu ba. Amma ka ji abin da Allah ya yi musu, ka ji abin da Allah ya yi mana. Banda wannan kuma, lokacin da aka yi doka aka ce kada kafiri ya ƙara zuwa Makka. Mutanen Makka suka ce shi kenan, muka haɗa da taro, halaka ta zo. Mu ko banda baƙi menene abincin mu? Ba mu da gonaki, baƙi ne suke kawo mana abin sayarwa, su sayi abin saye wajen mu, kuma muke arzuta. Za ta hana kafiri zuwa. Ba hijira yana da shekara 9 aka sautar da dokar kada kafiri ya je Makka ba. Yana zuwa daga kafiri yana zuwa?
Baya zuwa.
Ya hana zuwa. Da suka yi kuka, sai Allah ya aiko annabi ya gaya musu haƙuri. Wa sawfa yughnikumullahu min fadlihi in sha'a. Da sannu Allah zai azurta ku da falalarsa in ya ga dama. Wannan Allah suna da yawa. Yanzu kullum abin da Saudiya take tono na fetur, akwai wanda ya haddace?
Ganga.
Ganga nawa?
Da yawa shi.
A'a, ba da yawa ba, wanda ya haddace ne. Akwai wanda ya kiyaye? Ganga nawa Saudiya take tonawa kullum?
Ita ta fi kowa jan mai a duniya.
Ko galan nawa?
Miliyan 11.
Take tonawa na
ganga? Na.
11.
Miliyan 11.
Miliyan 11. Ko Malam Sirajo? Na.
To, miliyan kuma, kowace ganga kuma an kaddara masa kuɗi matsakaici nawa nawa? Ha?
Kowane ganga a kan nawa yake?
Eh.
Dala 57. Da ɗigo nawa?
A dala 100 ya ta taɓa wucewa ko?
Na.
Ya taɓa wucewa.
Na.
Ta taɓa wucewa.
120.
Na.
To, ajiye ta a 100.
Na.
Ya ka gangaro ka zo ka sauka 100.
Na.
A buga kaskuna kuɗi nawa za a samu mako guda?
Yawa shi.
A'a, wanda ya ake so.
A buga aka ce miliyan 11, so ganga miliyan 11 a dala 100 100 sau bakwai na sati ɗaya, nawa ne dala miliyan nawa? Biliyan nawa?
Wanda ya kiyaye faɗa.
Eh, gashi ana bugawa shi.
Saudiya abin da suke fitarwa a rana na wannan ɗanyen man fetur, suna fitar da ganga miliyan 5 da dubu 400 da guda takwas. Kullum abin da suke fitarwa ke. Miliyan 5 da 408. Kullum abin da suke fitarwa. Yau kuma an yi budget na Najeriya akan kowane ganga ɗaya na fetur akan na ɗanyen mai kan dala 57. Akan haka aka yi yau.
Na. Kaji sai ya ce wannan da ka faɗa na Saudi ka buga sau bakwai. Eh, a kan dala 100 100. Sati nawa take samu?
Kan 100 100.
Eh, a kan dala 100. Wannan miliyan 5.
Ya sake kullum.
Na, Maulana.
Nawa yake?
Yana kan bugawa. Eh, sau bakwai.
Kuɗin nawa zai tashi? Ha?
Dokta.
Shi ne ya an samu a sau bakwai. Sau bakwai ana samun naira, a dala kai. Dala biliyan 3 da miliyan 785 da 600.
Biliyan 3.
Da 700 da 85. Biliyan 3 da miliyan 700. Biliyan 3 da miliyan 785 da 600.
To, wannan kuɗi, wato, zamanin da annabi da sahabbai suka kashe. Duk kuɗin da suka kashe bai kai wannan yawa ba.
Duk rayuwa.
Ya fi da annabi ya shi da sahabbai. Na'am. Kuɗin da suka yi wajen yaƙoƙi, wajen rayuwa, wajen wani abu. Bai kai wannan kuɗi ba. Na sati ɗaya ba. Ba wai wata guda ko zamani ba. Sati ɗaya. Kuma waɗannan mutanen Wahabiya wannan mai suka yi wa Allah na alheri, Allah ya saka musu da wannan?
Babu.
Ganin daman Allah.
Ganin daman Allah.
Saboda haka, in Allah ya ba mu Salatul Fati, kar ka yi mamaki. Wahabiyawa ma ya ba mu miliyoyi miliyoyi na fetur da suke sayarwa kullum da kuɗi masu yawa. Ya tara kuɗin masu fiye dubi kuɗin da sahabbai suka kashe a zamanin su bai kai wannan kuɗin a yawa. Wannan kuɗin ya fi wancan kuɗin yawa. To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Ya ba mu da komai a kuɗin komai shi ne shiriya.
Alhamdulillah.
Da zama da sallallahu alaihi wasallam. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة. أولئك الذين هدى الله فبهداهم مقتده.
هدى الله.
Babban abin da Allah ya ba annabawa shiriya.
واجتبيناهم وهديناهم إلى
صراط مستقيم. Allah ya ce mun zaɓe ku, babban abin da muka ba su shiga cikin hanyar Allah madaidaiciya, wato samun yardan Allah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Ya haɗa mu, Allah ya ce muna tare da su fa. Allah ne ce muna tare da waɗannan. ومن يطع الله ورسوله أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Sai muka zama mu ne abokan tafiyan waɗannan larabta na annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Gode wa Allah.
Alhamdulillah. Allah kara lafiya Maulana. Alhamdulillah. Amin. Amin. Amin.
Wa'in kam an tambayi Wahabiyawa, menene fassarar wannan abu? Da suka yi kuka, Allah ce kar su yi kuka, Allah mai arziki ne, ya arzuta su a cikin falalarsa in ya ga dama. Sai ya zama yanzu duk duniya in aka samu fetur, an ce wai saboda makwabtaka da Saudiya ne yasa suka samu. Duk ƙasar da sa fetur, ana cewa saboda makwabtaka da Saudiya ne yasa ta samu fetur. Kuma haka yake.
Na'am. To.
Ƙarƙashin ƙasa, duk ƙasar da ba ta da haɗi da ƙasar Saudiya ta ƙarƙashin ƙasa, ba za ta samu fetur ba.
Na'am.
To alhamdulillah, mun gode Allah ya zaɓe mu, ya haɗa mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa mu da zaɓaɓɓun bayi. Mun gode wa Allah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kara lafiya.
Kowa ya dubi Tijjaniya yadda aka tsara ta, hakika sai ya gode wa Allah, don Allah ya sa shi a cikin ta. Ya gode wa Allah, Allah ya samu a cikin ta. Yadda ya ba waɗannan Wahabiyawa wata irin falala ta duniya, haka ya ba mu wata irin falala ta addini. Alhamdulillah. Gode wa Allah, gode wa Allah.
Mun gode.
Wato kullum Saudiya tana tonon fetur ganga nawa?
Guda miliyan 5.
Ha?
Miliyan 5.
Take tono.
Da 400 da ƙwaya takwas.
Da ganga. Da ganga takwas.
Ganga miliyan 5 da 400 da ƙwaya takwas.
Shi ne na rana ɗaya idan muka buga.
Na rana ɗaya.
In muka buga wannan na rana ɗayan nan a cikin kuɗin duniya, shi ne kuɗin Amerika.
Biliyan.
Na rana ko na sati?
Sati.
A na rana ɗaya tukuna.
Na rana ɗaya.
Ba zan yi rana ɗaya ke zama sati ba.
Akan dala.
Akan dala 100.
Yana je ga sauƙin lissafi ne dala 100.
Na.
Kan dala 100. Abin da za a samu shi ne miliyan 540.
Na dala.
Na za a samu.
Dala kullum?
A kullum abin da suke samu. Suna samun dala Miliyan 540 da 800 da dubu 800.
Na'am. Wato kowane wuri ne masu yawa yin ka kuɗin da nake faɗa muku na zamani da akwai kawo yanzu. Wato yanzu wannan kuɗin ba naira nan in ka koma baya kace kana so ka yi lissafi da kuɗuɗuka iya dawo da sun yi yawa. Ba zai ga aka canza kuɗuɗuka ko kawai.
Na shirya.
Da ba kowane shi ne lissafin Najeriya. Zai yi kuɗin suna da yawa. Kaga muka yi wa Allah ya muke ma wajen Allah har mu samu wannan daraja. Irin wannan daraja. Ya samu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya ba mu da abin da yawa kowa ko da Allah ba shi imani ba. Abin da Allah ya ba mu ya ga abin da ya ba. Sarauniya Bilkisu ta yi zamani da Annabi Sulaiman. In ya kawo labarin da ya yawa Annabi Sulaiman. To ba abin da ya girgiza shi ba kamar cewa suna sujada wa rana, ba sa sujada wa Allah. Abin da annaba ba sa sujada kenan, wani na bautan wani abu ba Allah. Abin da ya fi girgiza shi a duniya kuma, wai tana da wani gadon da duk duniya ba irin sa wuri kowane basarake. A gama wasu basarake abin da ya girgiza shi kenan. A gama wasu annabi ko abin da ya girgiza shi, sai wasu na bautan rana ba Allah su bauta ba. To, da ya kawo labari sai zo, sai Annabi Sulaiman ya ce to, ga wasiƙa ta ka kai musu, amma ka jefa musu wasiƙa ka koma waje ɗaya ka ji shawarar da suke kullawa. A cikin wasiƙar inda mun Sulaiman da musu ta yi wa amurhi Allah ta ruwa ne ba su musulmi, to sai ya kira rundunoninsa ya faɗa musu ga wata masarauta ta za ta kawo mana hari. Mene ne kuke gani? Ina, na turu ko wata mu'uri ba su shadidin wa su ne. Wane wata ƙasa ta kawo mana hari? Mu ma'abota ƙarfin iya yaƙi ne, ma'abota makamai ne na yaƙi wanda ba irin mu. Amma ba za mu ce ko mu sai mu kika ce, muna jiran umarni.
Allah.
Wani ke da matsala haya.
Na'am.
Kan gani ma za ta wuri. Yake ne kuji. Ku san duniya ba.
To.
Inna al-muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu 'izzata ahliha adillatan wa kadhalika yaf'alun. Juyin mulki ba shi da kyau. Juyin mulki abin da zai fara yi dukkan wani maɗaukaki a cikin ƙasa a ƙasƙasta shi, sannan kuma girma wani makaskanci. Haka suke yi. Amma dai ni kamun a yi shawara kan abin da za a yi, idan na aika musu da hadiya ta, sai manzanni na sun dawo, su dawo da labarin su san ta inda za mu zo musu. Su sai suka kun so hadiyar ta su cikin abin kuma ya bi. Yan mata 15 ne ko sha nawa ne, samari ko 15 ne ko sha nawa ne, suka ɗauko wannan hadiyar. Zinariya ce ba.
Na'am.
Za a kawo hadiya wa sarauniya. Ta ji labarin da ta zai gaya mata ga abin da ake so. To ma na ba da umarni a min kwalta da ƙofar gidan nan har mil 20 da har mil 27. A min kwalta. Na zinariya.
Wai.
Nan da na sai aljanu suka ɗebo zinariya suka yi ruwan kwalta. Daga ƙofar fada har ƙofar har gari bayan gari mil 27.
Wai.
Abin da ake kunshewa ana ɓoyewa ina ba shi ne ya zama kwalta. Suka taso suka zo tana kan su kunshe. Sai ce, a atumiddunani bimalin, wato ni ne za a tare ni, za a taimake ni, za a ba ni dukiya. Kuma a ta yi Allah khairun ma.
Alhamdulillah.
Abin da Allah ya ba mu ya fi abin da Allah ya ba mu.
Alhamdulillah.
Amma abin da ta fara faɗi, abin da ta fara faɗi na abin da Annabi in ya fara faɗi, wa kunna musulmi. Babban abu mu musulmi. Babban abu mu musulmi. To shi kenan aka zo ranar shigowar da sai aka ce a ɗauko gadon nan, amma an canza kamanni da mutum za ta gane ko ba za ta gane ba. Aka ɗan canza mata kamanni, aka zo a aje kusa da ita. Sai aka ce mata, a haka za a yi ciki? Gadonki kamar haka yake?
To.
Sai ta duba ta, ai ka annahu, kamar ma dai shi ne, kamar ma wannan shi ne ma. To, ga taka zinariya, ga ɗauko gado kuma an sa makiyayan da za su kiyaye gidan da gadon musamman, aikin su kenan kiwon wannan. Ta ina aka ɗauko gadon, ta ina aka biyo a ɗan ƙaramin lokaci? Saboda ina tafi ne ta kama. To wannan abu suka taru a zuciyar sarauniya. Abin da ya ba ta tsoro, to ki yau da cikin fada. Da ta zo ƙarshen da ɗan zinariya, za a yi ado na shiga gida, shiga fada. Sai ya zama an yi wani abu na ado wa zinariyar. Ta zo sai tana gani kamar ruwa ne mai zurfi. Wannan abu da za a shiga, tana tsammanin ba da ɗaya ba ne, ruwa ne mai zurfi.
To.
Sai tana ɗaga rigunanta don kar ta shi. Sai ana gani ana kallon ana gani, ana ke ne innahu sarhun mumarradun min qawarir. Ai ba ruwa ba ne. A daɓe ne aka daɓe aka goggoge shi da gilas. Ai ba ruwa ba ne.
Allah akbar.
Sai ba ruwa ba ne. Allah, rabbi inni zalamtu nafsi.
Allah.
Wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi.
Allah.
Daga yau dai mun gane mun yi mummunan asara na rayuwa. Bauta wa Allah ba, daga yau na gaya maka Allah, ni na musulunta, na yi annabinka Sulaimanu, na yi imani da kai. Ba duk waɗannan abubuwa su ne suka rushe wanda aka take yi a zuciyarka.
To.
Daga yi wa Allah, da ban zamanin Annabi Isa ne wannan sarauniya ta yi, me zai nuna maka ya rushe ta da musulunta? Annabi Isa ba shi da gida, ba shi da gida, ba shi da gado, ba shi da ɗaki, da duk gari ya masa da wani kwana.
Allah akbar.
Ya ce ba da sa. Wai me zai ta gani a wurin da ya burge ta a kan musulunta? Babu. To, aka zo, aka yi aure, ta zauna, aka mai da ita aka sarautarta, ta kuma ta sa wakili ya zauna mata a ƙasar ta. To jama'a, duk waɗannan abubuwa fa, abin da aka ba mu ya fi abin da aka ba su.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Mun gode.
Ya ba mu Annabi Muhammadu, shugaban annabawa, shugaban dukkan halitta, ya zama shi ne annabinmu. Ya ba mu soyayyarsa bayan ya ba mu imani da shi, mun gode wa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma salli ala.
Amin.
والخاتم.
Amin.
ناصر الحق.
Amin. Amin. Amin.
والهادي إلى صراطك.
Amin.
وعلى آله حق
Amin.
وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah. Mun gode. Ƙara lafiya. Alhamdulillah.